وسلم على أسعد النبيين والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. Akhira hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda hakan yayi daidai da sha wannan shine darasinmu na biyar a cikin littafinmu mai albarka, littafinmu na Adabun Nufus na al-Imam al-Hafiz Abubakar bin Muhammad bin al-Husayn bin Abdullahi, wanda aka fi sani da al-Ajurri. Idan ba a manta ba, a makon da ya gabata muna shafi na 12. Za mu tashi, za mu ɗan koma baya kaɗan inda ya ce ƙala Abubakar, fa'in ƙala ƙa'il fabayyin li akhlaqaha alqabiha. Malin ya ce wataƙila wani mai magana ko wani mai tambaya zai iya cewa fabayyin li akhlaqaha, to akarmakallahu, ina so ka yi min bayanin ɗabi'un rai alƙabiha wanda suke munana, tunda ka gaya min ko ka gaya mana rai a ɗabi'ata rai mai yawan karkata ne zuwa ga abin da zai cutar da ita hatta a duniyarta balle lahiranta. To gaya min irin wa'annan halayya na rai wanda suke munana. Hiya al-akhlaqu allati qad istawtanatha an-nafs. Ai ba wani abu ba ne, su ne dai ɗabi'o'i, halaye, allati waɗanda qad istawtanatha an-nafs, wadda rai ta nemi guri ta yi baƙe-baƙe, ta miƙe ƙafa, ta zauna, ta yi bade-bade, wadda irin tuha ba ta sha'awar rabuwa da wannan halin. Wahiya akhlaqun kathira, ɗabi'o'i ne da halayya waɗanda suke masu tarin yawa. Idza tasaffaha mutum yayi ƙoƙarin bibitan kansa, ya bibici zuciyarsa, ko shakka babu zai ga wa'annan ababe kamar.